بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله يوم منا درس من بقي أتكن لتافين إحياء علوم الدين na Hujjatul Islam Muhammad ibn Muhammad Abu Hamid Al-Ghazali, Allah ya kara masa rahma. Za mu shiga babi na biyu kenan yau, watan babin da ya fara bayanin nau'o'in ilimi, ababen yabo a ciki da ababen zargi, watan ilimin da yake abin godiya wanda kuma ilimin da yake abin watan zargi. Sannan ya fara da bayanin bambancin ilimi a cikin wajabcinsa tsakanin ilimin da yake wajibi ne alal a'yan, wato abin da ake ce fardu ain, da kuma ilimin da yake farilla ne, fardu kifaya. Ya fara da bayanul ilmi alladhi huwa fardu ain, wato bayanin ilimin da yake fardu ain ne a cikin al'umma. A nan ina buƙatar yin dogon numfashi domin bayanin abin da ake nufi da fardu ain da abin da ake nufi da fardu kifaya da muhimmancin musamman fardul kifaya a cikin al'umma. Galiban da yawa daga cikin masu karantarwa ba su yi wato tafin ɗin a baiwa da ke cikin wato wannan alfurudul kifa'iyya don ɗagawa da al'umma da nuhud da al'umma zuwa kaiwansu inda ya waje ba a ce sun kai ba. Idan aka ce fardu ainin, shine wajibin da yake watan wajibi ne akan ɗaiɗaikun mutane, watan kowane mutum ɗaya a matsayinsa mukallafi wajibi ne a kansa, farilla ne a kansa ya zo da wannan. Mun san ma'anan dai farilla shine abin da wanda ya aikata shi yake cancantan lada a wajen Allah subhanahu wataala, wanda bai aikata ba kuma yake cancantan ukuba. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. A furudul kifa'iya kuma shine abin da wajabcin shi bai ta'allaka da mutum ɗaya ba, watan abin da wajibi ne akan al'umma gaba ɗayanta a matsayinta na al'umma ta zo da wannan abin. Da yawa daga malamai suna kiran shi da alfurudul jama'iyya, watan abin da yake wajibi a matsayin mu na jama'a, ko kuma alfurudul tadamuniyya, abin da yake wajibi na a zo a haɗu a samu a samar da shi. Wannan alfurudul kifa'iyya din idan muka kalle shi za mu ga ya dace da ɗabi'an musulunci a matsayin shi na addinin jama'i, watan addini da ana son a zo da shi a cikin tarayya. Za ka ga addinin musulunci a wato ya ginu akan muhimmanta tarayyan al'umma, muhimmanta aiki tare, muhimmanta alwahdal jama'iyya, watan al'umma ta zama abu guda ɗaya. Wa anna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun, ko wa ana rabbukum fattaqun. Haka za ga addinin musulunci kullum yana gaya mana wannan al'umman duk da yawanta abu ɗaya ce. Shi yasa malamai suke cewa har masallaci lokacin da yake sallah shi kadai a cikin ɗaki, Allah subhanahu wataala ba a yi mashi rangwamen ya ce iyaka a abudu, ya ce wa Allah subhanahu wataala a cikin munajati ba. Har yanzu duk da Allah subhanahu wataala ya ce a qasamtu salata ma baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'al, amma sai ka ga bawa idan ya zo wurin iyaka na abudu, iyaka na abudu, zai ce saboda addinin musulunci da i'tirafin shi da wannan jama'iyya ta al'umma ne. Sannan kuma alfurudul kifa'iyya har yanzu suna nuna mana wato alaƙan wajiban addini da ginin jikin ɗan adam. In mutum ya kalli ginin jikin ɗan adam wanda yake dama shine al'alamul asghar, to zai ga cewa alfurudul kifa'iyya suna abbara mana cikakken ta'abiri na yadda ta'awun ya kamata ya kasance da isar da wajibai, kamar dai yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya gaya mana ingantaccen hadisi a mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim kamathalil jasadi idza ishtaka minhu udhun tada'a lahu sa'irul jasadi bil humma was sahar. Sai kaga wato kunni yana aikinsa, wajibinsa a maimakon dukkan jiki. Kuma idan kunni ya ji, in za a jingina jin, ba ana jingina shi ne zuwa ga kunni ba, ana jingina shi ne zuwa ga kai. Haka idan ido ya gani, ba ana jingina ganin zuwa ga ido ba ne, ana jingina shi zuwa ga kai. Haka idan hannu ya ɗauka, ba ana jingina ɗaukan zuwa ga hannu ba ne, ana jingina shi ne zuwa ga kai. Ma'ana abin da wannan yake nufi shine alfurudul kifa'iyya su ne farillai wanda suke tabbatar da cikakken fana'in udurin mujtama a cikin aikin mujtama, ta yanda idan ya aikata aikin ba a jingina aikin zuwa gare shi, ana jingina aikin zuwa ga al'umma ne. So abin da ake nema na haƙƙaƙa fana'i Na haƙƙaƙa alwahdal udwiyya a cikin al'umma yana tabbata ne idan alfurudul kifa'iyya suka tabbata a cikin al'umma. A sannan muhimmin abu kuma, dole ne mu fahimci wannan alfurudul kifa'iyya din ba suna nufi dan an ce fardu kifaya ba yana nufin cewa idan wani sashi yayi, wani sashi ba wajibi ba ne. A'a, watan yana mana nuni da ya ya kamata a raba aiki a cikin al'umma, ya ya kamata kowane sashi su ɗauki wani sashen aiki kuma su kyautata shi. Wannan kuma ba wai dole sai a matsayin al'umma, a matsayin ta al'umma mai girma ba, mai gida a cikin gidansa, ƙaramin ƙungiya a ƙungiyansu, zawiya a zawiyarsu, kowane ginin al'umma a inda suka haɗu, to ya wajaba su amfana da thaqafatul furudul kifa'iyya ko thaqafatul furudul jama'iyya. Wannan thaqafar ta alfurudul kifa'iyya, su ga ya za su rarraba aiki ta yadda kowane sashen ginin wannan al'umma ko wannan jama'a ko wannan tarayya zai zama yana kaddamar da wajibinsa a matsayinsa na sashen al'umma, kuma yana yin wannan abin maimakon dukkan al'umma, ta yadda idan ya yi, sauran al'umma ba sai kuma ko sauran members na wannan mujtama ɗin ko na wannan zawiya ɗin ko na wannan ƙungiya ɗin ba sai kuma kowa ya ce shi ma sai ya zo ya yi. Wanda yake muka kalla a natse za mu ga cewa yana daga cikin abubuwan da suka ba mu wahala kasancewa duplicating, wato maimaita ayyukan juna, wannan yayi iri ɗaya, wannan yayi iri ɗaya, wannan yayi iri ɗaya, wanda da mun waffara tsakar da Allah ya ba mu, mun waffara baiwar da Allah ya ba mu cikin rarraba ayyuka, kowane sashi ya ɗauki wajibin da ya wajaba a kansa, kuma ba tare da jin cewa ai wancan yana aikin da ya fi muhimmanci ba, kowanne ya ɗauka nashi aikin wajibi ne, kamar yadda za mu ga al-Imam Ghazali dai zai fassala bayani, Allah ya saka mishi da alkhairi, a cikin wannan mas'ala. Kuma shi alfurudul kifa'iyya, duk da zaka ga Allah subhanahu wataala yana wajjaha shi zuwa ga wani sashi ne, to amma hakika kuma wajjahawa ne zuwa ga al'umma gaba ɗaya. Wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa ulaika humul muflihun. Kaga duk da Allah subhanahu wataala ya ce wal takum minkum, amma dai a umarni ne ga al'umma gaba ɗayansu, dole a su al'umma su taimaka cikin samar da wanda za su yi wannan aikin, kamar ayan nifar da muke ta karantawa na Tauba: wa ma kana mu'minuna liyanfiru kafatan falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa. Kaga wajibin sauran al'umma ne, mai kuɗi ya taimakawa wannan wanda zai tashi ya je ya yi karatun addini don a samu a yi karatun addini, a sauran mutanen unguwa ko mutanen gari, kowa ya ba da taimako don tabbatan wannan wanda zai tashi da wannan alwajibul kifa'i din, wannan wajibin da zai ɗauke wa sauran al'umma, ya samu ya yi wannan wajibin gwargwadon iko. Allah ya taimake mu. Da yake kuma gaskiya wato karatun zai ta tafiya a cikin wannan siyaq din, insha Allah za mu sami daman tafsilin wannan matsalan. Malamai sun yi ta maganganu akan watan tafadul, fifiko tsakanin wanne ne yafi tsakanin alfurudul kifa'iyya ko alfurudul ainiyya. Shin fardu ain shine yafi abin fifitawa akan fardul kifaya, ko fardul kifaya ne abin fifitawa akan fardu ain? Ko da yake ba ina da sha'awar tsayawa a cikin irin wannan matsalolin, musamman karatu mu ba ya karatu ne na wato zurfafawa a cikin matsalolin ilimi ba, amma da duk da haka dan nuni da matukan muhimmancin alfurudul kifa'iyya, yana da kyau mu san cewa cikin malaman musulunci akwai wanda suke ganin alfurudul kifaya ɗin nan sun ma fi furudul a'yan muhimmanci a cikin addini, kamar irin su Abu Ishaq al-Isfirayini da Abu Muhammad al-Juwaini da ɗansa malamin mawallafin littafin mu watan Imamul Haramai, da wasu daga cikin malamai da dama sun tafi akan cewa furudul kifaya sun fi furudul a'yan. Ko da yake akwai wasu wanda suke ganin kuma duka babu bambanci tsakaninsu, kaman al'amidi, kaman Ibn Burhan. Waɗannan al'amidi ya ambaci cewa ma da yawa daga malaman mazhaban Shafi'iyya suna tafiya akan cewa min haithul wujub dukansu abu ɗaya ne, duk da yake su sun kalli min haithul wujub ba min haithu ta'alluquhu bil afrad ba. To muhimmi dai a nan shine mu gane waɗannan abubuwa ne a wanda suke da matuƙar muhimmanci a cikin shari'a, har an sami wasu malamai, furudul kifaya kenan, har an sami wasu malamai wanda suke ganin sun ma fi furudul ain muhimmanci a cikin addinin musulunci ko a cikin shari'a. Akwai wanda kuma suke ba su magana akan fifiko ba, amma dai sun nuna tsananin dogaran furudul ayan akan furudul kifaya, kamar Imam Shatibi wanda ya faɗa sarahatan cewa la yaqumul ainiyu illa bil kifa'i, watan shi fardu ain baya tsayuwa, ba zai iya tsayuwa ba sai da furudul kifaya, kuma wannan gaskiya ne. Dan haka dai duka wannan yana nuna mana furudul Yana suna da matukan muhimmanci a cikin al'umma, sabanin abin da an ambace shi a cikin al'umma mutane za su tafi zuwa ga sallan janaza. Saboda sallan janaza muhimmi ne, saboda yana daga cikin muqaddiman furudul kifaya, amma dukkan sauran abubuwa da al'umma suke buƙata don ginin rayuwa, watan furudul kifaya su farillai ne wanda galiban sun fi alaka da lamari, ko kuma za a iya cewa gaba ɗayansu suna alaka ne da lamarin duniya. Amma mun faɗa a karatunmu na baya cewa duniyar nan shine jisr zuwa lahira. Su gaba ɗayansu suna alaka ne da lamarin zamantakewar rayuwar ɗan adam a cikin wannan duniyar da Allah ya sa shi khilafa a kanta. Saboda haka suna alaka ne da umran. Dan haka dukkan fannonin ilimi, karanta ilimin tafsiri a sami manyan malaman tafsiri cikin al'umma, karanta ilimin fiqh a sami manyan malaman fiqh cikin al'umma, karanta ilimin likitanci a sami manyan likitoci cikin al'umma. Kuma ba wai a sami likitoci kawai cikin al'umma ba, a sami likitoci gwargwadon buƙatar al'umman da adadin likitocin, a sami engineers gwargwadon buƙatan al'umma da adadin engineers ɗin, a sami magina gwargwadon buƙata. Kai, za mu ga inda al'imamu Gazali yake gaya mana ba wai waɗannan ba ma, har masu ƙananan sana'o'i da ake ganin su hasisai, wata ake ganin su kamar ba sana'o'i muhimmai ba, watan sana'o'i ƙanana, idan al'umma na buƙatan wannan sana'an to wajibi ne a sami masu ɗaukewa al'umma wannan fannin na ilimi. Kuma idan ba a same su ba, dukkan al'umma sun zama masu laifi a wajen Allah subhanahu wataala idan ba su tashi gaba ɗaya sun yi nuhudi da wannan wajibin nasu ba.